Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Kwamfuta. A yau bidiyon mu zai ɗora akan ya zaka gyara kwamfuta. Amma dan Allah kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, roƙo rage dan Allah ku taimaka ku yi mun subscribing, sannan ku share din wannan bidiyon dan Allah saboda kowa ya amfana. A yau bidiyon mu zai ɗora akan wata kwamfuta da take ta farko, ita matsalar ta za ka tana ɗaukiya. Me yasa idan kuka siyo kwamfuta za ku ga ita tana ɗaukar zafi, kwamfutar ka ta ɗau zafi kawai ta ɗauke, ka rasa me yake damunta? To in ya sha Allah yau zan koya muku ya ake ana service ɗin cooling fan. Cooling fan, in aka ce cooling fan, kwamfuta tana da fanka kuma tana da wani abu da ake kira cool. Wannan abun cooling fan da kaji ana faɗa complete gaba ɗaya abu ne guda biyu zuwa uku da kaji ana faɗa su. Yana haɗe da ainihin fanka ce take haɗe da ainihin compressor, ko kuma in ce maka ainihin a kwaba waya, irin kwaba waya ɗin nan za ka ganta jar waya. To ita wannan abu da ake cooling da ita, wadda ake ainihin compressor da ita, tana ɗaukar sanyi, ita kuma fan ɗin sai ta ba wannan abin sanyi, sai ka ji kwamfuta ta zauna lafiya. To so tari za ka samu kwamfuta tana ɗaukewa, ko kana cikin aiki ita kai ta ɗau zafi, ta ɗau zafi, ka rasa meye na farko yake damunta, ka rasa meye na biyu yake damunta. To insha Allah dai a cikin wannan bidiyon ne zan koya maka ya za a yi ka gyara kwamfuta ta daina ɗaukar zafi, kai mata sabis kuma koma daidai. Insha Allah kada dai ku manta da ce ku yi min subscribing, sannan ku yi min share na Allah na farko, ku ainihin liking ko kuma wannan bidiyo. Zan shiga bidiyo kamar haka, biyo ni cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan a cikin ƙoshin lafiya. A wannan kwamfuta ita muke kira da HP 655 ko ka ce HP 650, duk kwamfuta ɗaya ne, sai dai akwai AMD, akwai Intel. Wannan Intel ɗin ce, so a wannan AMD ce. So tari za mu je mu siyo kwamfuta, sai mu ga mu samu kwamfuta na tana ɗaukar zafi, bayan ɗan wasu lokuta, minti 20, 30, wata ta kai awa 1, sai ga tana ɗaukewa. To me problem ɗin ba? So tari za ga in ka duba wannan cooling fan ne yake juya. Ya kamata wannan fanka idan ka juya ta a hakan za ka ɗan juya. Sakamakon me? Sakamakon idan dustbin ta shaƙi dustbin, tana shaƙar dustbin, in ta shaƙi dustbin a ciki, ma'ana ta shaƙi ƙura, in ta shaƙi wannan ƙura a ciki za ta je ta taru, ta taru, ta zama kamar wata me, kamar wani soso soso haka. In ta tara shi da yawa, to so tari za ka ga kwamfuta tana ɗaukar zafi, a rasa me yake damunta, ai ta gyara, ai ta gyara, a rasa me yake damunta. To yau insha Allahu dai daga yau in ka kalli wannan bidiyon, insha Allahu zan koya maka ya za ka yi ainihin skipping, ko in ce maka ka gyara wannan matsala. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ku dan Allah ku wani subscribe, sannan ku share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wannan kwamfuta ita ce HP. HP din kuma project ɗin nan name ta shine 655, sannan kuma akwai 650, 650 kenan. So akwai AMD ɗinta, akwai Intel ɗinta. Idan ka duba da kyau wannan, kaga akwai thermal paste. Thermal paste ma shi kansa yana kan sa kwamfuta ta dinga ɗaukiya. Ka gani thermal paste nan gwannan kan VGA zai da yake ɗaukar zafi ya ba mu wannan jan cooling fan ɗin, wannan jan iron ɗin da nake gaya ma. To shi kansa zai iya kawo wannan problem. Kaga yanzu thermal paste nan ya riga da ya ƙone, babu shi a gurin. Yana da kyau a ce akwai wani abu yana thermal paste, wani abu ne kamar cingam yana nan, shi muke kira da thermal paste. Akwai normal paste, akwai thermal paste. Thermal paste shine ake saka a ƙasan processor, ka gan shi kuma ka gani. To muna siyan sa mu ajiye, ko mu cire a cikin wani kwamfuta da ya mutu sai mu ajiye, in mun tashi sai mu maida. Waɗannan da kalar su guda biyu, ka gansu masu kamar cingam, su ne ake saka a nan gurin, su ake kira da thermal paste. To kafin kai wannan, bari mu je mu kwance fanka ɗin, mu duba ainihin abubuwan da ke cikin fanka ɗin. Kaga yanzu ka juya ta tana daƙirewa. To abin da za ka yi ba, yana kyau ka kwance ta, ko ka using HDMI, ko ka using petroleum, ko ka using Scotch chemical, ka ainihin wanke ainihin fanka ɗinka. Idan baka same su ba kuma ka samu duster, ka ainihin clean ɗin komai da komai na ciki. Yanzu zan kwance wannan cooling fan ɗin. In na kwance ta, zan duba in gani da ina ina ta toshe, da ina ne ya girga ya riƙe ta. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Yanzu abin da za ka yi, idan ka kwance kwamfuta tana in tana ɗaukar zafi, za ka kwance ta gaba ɗaya. Bayan wonderful things da aha ba wannan kwamfuta ba taɓa yin da kaga wannan, subhanallah, wannan shine ainihin abin da nake gaya maka, tana zuƙa wannan abin da kake ganin sa fa duka datti ne. Ka gan shi? Ka gan shi? Datti ne wannan, ta zuƙa, ta zuƙa, ta zuƙa, ta zuƙa har ta tara wannan abin ya zo na abu. A dole wannan kwamfuta ta dinga ɗaukiya, a dole ta dinga ɗaukiya. To idan kwamfutar ka fan ɗinka, duba da kyau, kana gani, ka ga bai, duba ka gani, ka gani, kwamfutar nan dole ta samu matsala. Wannan shine the best problem ma da ya riga ya same ta, ko da ba ta ma fesu ma ya kamata ya aiki. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribing, sannan ku share din wannan bidiyon.
Yanzu bari a zo a yi clean ɗin ta, tana shaƙar iska tana ne. Bari in zo in clean ɗin wannan fan ɗin ko kuma in kwance ta na ainihin wanke ta. To tunda ma na riga na tracing problem tun a nan gun, na ga datti, duster ya kamata in nema ko in goge ta, in nemi thermal paste in maida. Insha Allahu na tabbata ina da yaƙinin ba ni da haufin kwamfuta na ta daina ɗaukewa kuma ta daina ɗaukar zafi, saboda na riga na skipping ɗin wannan problem. Wannan shi ake kira thermal paste. Thermal paste ɗin za ka zo ka ɗora shi a saman cooling fan ɗin nan, saboda shi gurin yana ɗaukar zafi. To wannan thermal paste yana taimaka ma ainihin kwamfuta wajen ɗaukar zafin. Ta ɗauka, za ta dinga ɗauka sannu sannu, shi zai dinga receiving ɗin zafin. In ya receiving, sai ya ba wannan ainihin wannan jan kuma waya, ita ce da ake kira cooling fan. Za ka ji ana cewa cooling fan a kwamfuta. To da wannan iron ɗin da ka ga ina riƙe da wannan fanka, shi za ka kira, sai ka haɗa su ka ce cooling fan. Shi wannan ƙarfen shi zai ke cooling. In ya ɗau zafi ko ya ɗau zafi, zai cool, sai ya zuƙi sanyi daga wannan fankar da zai hura ta nan gurin, sai ainihin ba mu wannan abun, sai kuma kwamfuta ta samu relief, sai ta samu sauƙi. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribe, sannan ku ke sharing ko comment. Idan kana matsala da bidiyo, za ka iya min comment a matsalar ka da bidiyo, ko da ba maida maka a rana ba, insha Allah zan yi maka replacement da ainihin amsar ka. Idan kana da matsala da bidiyo, misali wannan bidiyon kana da matsala da shi, kana so ka tambaye me kake so kai, a ƙasa da bidiyon za ka iya comment cewar kana da buƙatar kaza, kana da buƙatar kaza. To insha Allah ni kuma zan iya ainihin ganin me ka turo, zan iya ainihin ƙoƙarin amsa maka amsar ka insha Allah. Saboda bidiyo kada ya tsayi, na riga da na yi losing system, na dropping ɗin motherboard a ƙasa. To kai ma kamar yadda ka na yi haka za ka je kai ƙoƙari kai dropping ɗin motherboard. Me motherboard? Injin kwamfuta, ka cire injin kwamfuta, kai dropping ɗin shi kafin kai ka fara wannan abun ne. Ka ga yanzu na zo service ɗin da na gani, saboda na yi tracing ɗin problem a waje, ba sai na cire ainihin fanka na je na nemo chemical guda uku na gaya maka, petroleum ko HMI, sauran abubuwan da ake ana wanke board da su. So zan yi cleaning ɗin ainihin wannan fan mai kuma in tighten, insha Allahu kwamfuta na za ta yi aiki. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Don Allah ku mana subscribing, sannan ku share ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Ok, ka duba da kyau wajen clean ɗin wannan abun. Kar ka je wajen cleaning ka je ka ɓaɓɓalla wannan ainihin farfela na fan ɗin, saboda ba su da ƙwari. Isa ake yawan amfani da brush ake wankewa. So ka dai bi ka gani yanzu idan na juya, kaga tana juya sosai yadda ya kamata. To abin da zan yi, zan yi coupling ɗinta, na coupling ɗinta sai in ɗauka ainihin testing ɗin kwamfuta. Shin aikin yayi ko kuwa da sauran problem? Ba ni da yaƙini idan mun yi haka kwamfuta nan ta gyaru, ta daina wannan matsala. To daidai nan nake rufe nan ma ka ƙara lalleƙa sosai, kada ka bar wata irin wani datti a gurin, ka wanke shi sosai da kyau. Sai ka zo ka mai kai coupling. Kamar yadda na kwance ta, to zan zo in yi coupling ɗinta. Ok. Kada dai ku manta kuna Arewa Computer, inda za a koyar da kai computer engineering presently, practically. Za mu koya maka iyaka abin da muka iya, saboda kwamfuta duniya ce. A lokacin da ka aje wani aikin ma, a lokacin wani ya ɗora. Lokacin da ka kasa aikin, a lokacin wani ya kamo, ya samo wani syllabus. So insha Allahu dai iyaka fahimta ta a ainihin computer engineering, zan ba ku gudunmawa matuƙar iya abin da na sani. Kuma insha Allahu zai amfani dukkan wani ɗalibin computer engineering ko kuma dukkan computer operator. Matuƙar kana amfani da kwamfuta, ya kamata ka san wasu abubuwa da dama a tattare da kwamfuta. Wannan kwamfuta yanzu ana cikin aiki da ita, na gaya muku matsalar ta, kawai sai ta ɗauke. Ka gani? Ka ga yanzu fan tana rolling yadda ya kamata. Ina cikin aiki ita sai yif ta ɗauke. Ta ɗau zafi. To wannan abin da ka na yi, wannan process ɗin da gani, wannan aikin da ka da shi za ka bi ka bi wannan dokar. In dai ka bi wannan dokar, insha Allah kwamfutar ka ta koma. Kaga wannan shi ake kira da VGA. Bari na yi maku zoom in. Kaga wannan abin da kake gani, shi za ka ji ana cewa VGA. A sau tari za ka ji mutane suna kiran VGA. To idan wannan abin da ka na nuna maka shi thermal paste kenan. Shi kuma wannan VGA da na nuna maka yanzu, ɗaukar zafi yake fiye da baka tunani. Rum yake ɗaukar zafi, sai ya ɗauka, sai kuma wannan cooling ɗin da thermal paste ɗin sai su ɗan rage. Sai su kuma fanka ɗaya ta kawo sanyi a jikin wannan, sai ya samu ya dinga samun relief. Shi ne kwamfuta ta samu tana aiki. To abin da za mu yi yanzu a nan gurin, tunda ka ga na nuna maka yadda za ka sa thermal paste. To kai ma yadda na yi haka za ka sai ka mai kai title, ma'ana ka ɗaure ta.
Wannan process da na bi a cikin wannan bidiyon shi za ka bi kai saving ɗin matsalar da kwamfuta take ɗaukar zafi. Idan kuma cooling fan ɗin ta mutu, to dole fa ka yi replacement. Ma'ana replacement, sai ka canja ta. So wannan cooling fan ban da yaƙinin ta mutu sakamakon wancan dustbin da na tarda a ciki, shi kaɗai kawai ya isa ya nuna min cewar kwamfutar nan ga problem ɗinta. Kaga yadda nake ɗaura wannan abun ba, ka ɗaura hagu ka ɗaura dama, haka za ka ɗaure su center by center. Saboda ka ɗaura guri ɗaya zai iya baka problem tighten ɗinsa sosai, sai ka ɗauka ɗaura gefe da gefe. Nan gefen ka ɗaura ɗaya, nan gefen ka ɗaura ɗaya. Sai ka zo ka ci wannan ɗaure. Haka ake ana ɗaure ainihin cooling fan top of processor, VGA, sorry. So idan kana ganin wannan bidiyon, insha Allah, a matsayinka na computer engineering, ko kuma in ce maka a matsayinka wanda ke so ya karanci computer engineering, ko kuma a matsayinka wanda ke so ya ga iya ainihin operating computer hardware. Wannan shi ake kira da hardware. Mutane za su ji ana cewa wai what is a hardware, between hardware and software? So tari da mutane suna ta irin ba da fassarori iri-iri. Yanzu kamar wannan aikin da muke, shi ake kira da hardware. Da kuma na shiga cikin kwamfuta ne ina ta operating, ina ce muku so today zan nuna muku kaza ga kaza kaza, wancan shi ake kira da software. Wannan shine hardware. Abin da za mu yanzu a nan gurin, mun riga da mun yi wannan abun. Abin da ya rage mana a nan gurin yanzu, mu je mu ɗauko carcass, muka ɗauko carcass mu cire kuma mayar mu ainihin gwada wannan kwamfuta insha Allah. Ok, bari mu shiga. So abin da ya rage mana yanzu, za mu yi ainihin ƙoƙarin coupling system, mai coupling ɗinta, sannan sai mu gwada, saboda ba a aiki ba a ainihin gwada ba. Really babu wasa. Idan har ka bi Arewa Kwamfuta, za mu koya maka abin da muka ainihin ƙoƙari. Wannan shine ake kira da charging port, wannan kuma USB port. Wannan ga na saka na farko shine charging port, wannan kuma shine USB port. Wannan shi ake kira da hard drive connector, wannan kuma speaker connector. Speaker connector, ka san akwai su duka connector connector ne, sai kai ainihin connecting clipin nasu da kyau. Wannan shi ake kira da screen clip, wanda ga na saka yanzu nan zan saka shi yanzu, shi ake kira da screen clip. So what's the next? Me na gaba? Abin da zan yi, zan ɗauko top carcass. In ka ji an ce ma top carcass, saman ta kenan. Wannan su kuma da kake gani su ne mouse and power switch, mouse and power switch. So abin da ya rage ka yi ba, wannan shine power, ma'ana wajen pressing za ka kunna kwamfutar. Zan yi ƙoƙari in yi plugging, zan yi ƙoƙari na plugging ɗin shi, ka gani? So sai kuma ka zo ka me, ka zo ka saka ainihin mouse clip. To abin da ya rage min a nan gurin, zan yi yunƙuri in nemi caja ko in sa batiri, amma ban da caji, bari in yi ƙoƙari in yunƙuri in ɗauko caja. Wannan shine caja. Bari in yi ƙoƙari in saka caja, sai in zo in kunna computers. Okay. Ka gani ta kawo white light, a farin haske. Idan kuma ka sa batiri, batirin ka na aiki, zai kama ka a green light. To abin da za mu yanzu, za mu shiga mai testing. Mu danna power, ka danna power, ka gani? Kaga tana rolling yadda ya kamata. Kaga a screen ta nuna da tana detecting ɗin problem cewar cooling fan so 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 yana da matsala. Ko da tana gaya maka, HP ba ta da wani matsala da irin da za ta iya gaya maka cewar your fan and cooling why so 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 yana problem ko wani abu problem, za ta gaya maka. Kaga tana warming yadda ya kamata. Ka gani? Zan kashe, bari in kashe ta. Ta tsaya. Kaga ta tsaya. To bari in pressing. Kaga ta kama aiki. Wonderful. So abin da ya kamata kai ma kwamfuta kenan. Da wannan nake cewa sai kun ji ni a bidiyo na gaba insha Allah.